To fa, Ɗan Bello ya jiƙa wa Bala Lau da ƙungiyar Izala aiki, ya tona asiri sun karɓi kuɗin gini ba su yi ba. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine babba zazzafan rikici fa ya ɓarke a shafukan sada zumunta tun bayan ɓullar wani faifan bidiyon Ɗan Bello inda ya bayyana wa duniya cewa ƙungiyar Izala sun karɓi kuɗi ba su yi aiki ba. Ɗan Bellon dai ya bayyana haka ne a shafinsa na TikTok da Facebook da ma YouTube, inda ya ɗauko hujjoji masu ƙarfi har da transaction da kuma bank statement na Sheikh Bala Lau da ƙungiyar Izalan baki ɗaya, inda aka nuna sun karɓi kwangilan miliyoyin kuɗaɗe domin su yi gine-gine, amma kuma daga ƙarshe ba a yi gine-ginen ba. Wanda hakan har ta kai ta kawo Ɗan Bellon ya zo shi ya kawo social media. Dama a kwanaki ya taɓa faɗa ya ce malaman addini suna karɓan kuɗi daga gwamnati ba sa abin da ya kamata. To ma sauraro, ga dai fayafayen bidiyoyin daga cikin kaɗan yadda rikicin ya ɓarke da al'umma suka fusata, sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Allah sarki, wato shi fa adalcin rayuwa shine idan kana abu saboda Allah, idan aiki ya biyo ko ta kan waye ka faɗi gaskiya. Wannan ɗan jaridan ɗan Bello, talakawa suna son shi. Aƙida uku ne manya a Najeriya: Izala, ɗarika, Shi'a. Gaba ɗaya aƙidun nan suna son yaron nan saboda me? Faɗa da zalunci yake, yana faɗin gaskiya abin da zaluntar talakan da gwamnati take a Najeriya yana faɗa, amma saboda son zuciya. Shi fa ɗan jarida ne fa. Shi fa gaskiya an ta zo, in dai mutum yana da aƙida faɗin gaskiya, ko aiki ko akan kan shi ne ya biyo, kawai yin shi zai. Sai aiki ya biyo ta Izala yanzu ya faɗi gaskiya. Mu mun sani dama tun kafin ya faɗa, malaman ƙasan nan, malaman arewacin nan suna tare da gwamnati. Barin ma malaman Izala, wanda zai ji haushi ya ji haushi. Ni fa na ƙara faɗa, na faɗa, na ce ina da abokan Izala, wannan bidiyon da zan yi za su gani su ji haushi. Abinda dai zan faɗa musu sai dai haushin kawai. Na ɗaya dai, Allah ya yi ni da ƙira tare ni maka da ke ni akwai wahala. Na rantse da Allah akwai wahala, don mu yadda kuwa zan yi. Wanda ma zai jawo shi dai ya tsaya iya haushin. In kuma da wanda zai iya ya tare ni ya kalubalance ni, sai ya tare ni, sai mu gani idan zai iya. In mutum zai iya towas sai ya tare ni. Gaskiya ce idan ta zo sai an faɗe ta. Dan Bello ya zaro ya binciko cewa malaman Izala suna tare da gwamnati. Shugaban Izala na ƙasa Bala Lau yake kowaye, an duba BVN ɗin shi an ga akan wajen guda 100 gwamnati tana sa mai kuɗi. Shine mutane suke kalubalanta, wai idan ka ga ɓanna ka rufe, ya kai bincike. Ya faɗi gaskiya, sun ce su kai kotu. Shawara kenan, ko su rufe baki ko su jama kansu, saboda shi duk abin da ya faɗa da yana da wuta. Idan ya ciro abu sai ya ciro detail. BVN ɗin ma an duba an ga sunan Bala Lau nan a ciki, ga account number. Dama BVN yanzu account, duk BVN ɗaya zaka iya buɗe account ko nawa ne da shi. Ga yanan BVN ɗin shi ne, ga account nan, ga kuɗi na an tura kaza zuwa kaza, detail ne. Shi fa yanzu fa harka ta ilimi fa ba a ƙarya a ciki. Ga yanan bayanai ne a rubuce. Suna cewa ɗan Bello masharanci ne, meye meye. Sanda yake zagan gwamnati azzalima kowa na son shi. Idan dan ya faɗi gaskiya shine wasu da suke kare malaman su. Malamin ka idan ya faɗi gaskiya, jahilcin talakawan arewa, in malamin su ko ƙarya yayi sai su goya mai baya. Idan kuma ya faɗi, idan ya ƙarya su goya mai baya, idan ya gaskiya su goya mai baya. Ai adalcin rayuwa shine kowaye mutum in ya ba daidai ko faɗa. Yanzu an gano ƙungiyar Izala tana tare da gwamnati azzalima, dan dan Bello ya faɗa sai haushin shi suke ji. Muna tare da ɗan Bello duk inda yake, muna tare da shi, dan ɗan Bello ya fi mana malaman arewan nan masu tare da gwamnati azzalima dukansu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A taƙaice, a gurguje, ina so na yi magana ne akan abin da yake faruwa kwana biyun nan. Akwai wani bidiyo da yake trending wanda ɗan Bello ya kawo bisa ga hujjoji da ya gabatar na abubuwan da suka faru da malamanmu na yan Izala. Ɗan Bello ya daɗe yana kawo labarai waɗanda ya shafi gwamnati, musamman ma gwamnoni da shugabannin ƙasa, kuma sa'an nan ya gabatar da hujjoji. Sai dai a wannan karan ɗan Bello ya kawo abin da ya kawo cece kuce, inda na ga malamai da yawa suna faɗin ra'ayinsa akan abin da ya faɗi. Sa'an nan kuma na ji wani malami ya ce za a kama ɗan Bello ko kuma za a hukunta shi bisa ga ƙarya da ƙazafi da ya musu. Sai dai fa ɗan Bello ya kawo wasu hujjoji wa'inda mutane za su iya yadda da shi. A kuma maganar da na ji malamai suna yi, har yanzu ba wata hujja da malamai za su kare kansa akan abin da ɗan Bello ya faɗi. Shin idan har ɗan Bello zai fito ya faɗi gaskiya akan ɗan siyasa, gwamna ko kuma shugaban ƙasa, shin aibu ne ko kuma laifi ne dan ya fito ya faɗi kuskuren abin da malamai suke aikatawa? Bari in koma kan magana da malamin ya faɗi. Na ji ya ce wannan cin Malaman addini ne, so kowa yana laifi. Sa'annan za ga yaron da bai kai ba ya zo yana magana akan wanda ya fi shi, bai ma kamata ya magana a kansa ba, bisa ga bai yi daidai ba. Idan har malaman mu suna so mu yadda da abin da ɗan Bello ya faɗi ba gaskiya ba ne, so ina so su kawo hujjoji da su ma wanda zai karya wannan hujjojin da ya kawo. Wannan maganar na yi ta ne ba wai dan na kai ba, saboda yadda mutane suke zama majalisa majalisa suna faɗin ra'ayinsu, sa'annan kuma da abin da suka gani. Nike so su ma malamai su fito su faɗi hujjarsu domin wannan hujjar ta karya ta ɗan Bello, sa'annan kuma a daina maganar ta. Allah ya sa a fahimce ni kuma a fahimce me nake so na faɗi. Nagode.
Barka da dawowa. To bayan jin irin abubuwan da suka faru a wannan cakwakiya da ta ɓarke bayan da ɗan Bello ya bankaɗo wasu sirrika a kan su Sheikh Bala Lau da kuma sauran ƙungiyar Izala. To a halin yanzu fa maganganun dai sun ƙara ɗaukan ɗumi, inda ake ta cece kuce har ila yanzu akan wannan rikici. Inda wasu mutanen suke ganin da cewa fa wannan abu kwata-kwata bai dace da malaman addini su dinga shiga irin wannan cakwakiya ba, saboda hakan na iya zubar musu da daraja. To sai dai a halin yanzu har ila yanzu fa akwai mutanen da suke ganin cewa ba wai yin hakan ba ne kawai, lalle ya kamata mutane su gane ita fa gaskiya ɗaya ce, daga ita sai ɓata. Sannan kuma Sheikh Bala Lau mutum ne, ba wai annabi ba ko kuma mala'ika da ba zai yi kuskure ba. Kawai dai ya yi kuskure, so saboda haka fito ya ba da haƙuri ko kuma ya fito ya kare kansa da hujjoji kamar yadda ɗan Bello ya zarge shi da hujjoji. To masu sauraro, ga dai sauran fayafayen bidiyoyin, sai ku gani idon ku yadda abun ya wakana. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Muna kira gare shi ya yi gaggawan janye wannan cin mutunci da ya yi na neman gafara da fitowa. Sannan kuma wajibi ne a ɗauki matakin hukunta waɗannan yara, ko kuma in ba haka ba, shi kansa duk inda ya shiga, duk inda ya je, kamar ya buɗe ƙofar cewa yana neman a yi ramukon gayya a kansa. In ko ba haka ba, wato abu ne da yake ƙoƙarin ya nuna wa ainihin wato.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. A kwana 2 da suka gabata, ɗan Bello ya yi posting wanda posting ɗin ya tada ƙura, musamman zargin shugaban ƙungiyar Izala da ya Abdullahi Bala Lau da almundahana ko kuma da karɓar kwangila wacce za a yi domin gina makarantu ba tare da kuma wannan makarantun an gansu a zahiri an gina su ba. Sai kuma mallakar asusun banki wanda har ɗaiɗai har guda 30. Wannan ya fusata ƙungiyar Izala, inda suka yi posting a shafinsu na Facebook suna ƙoƙarin wanke shugaba Abdullahi Bala Lau daga wannan zarge-zarge wanda ɗan Bello ya jingina su da Sheikh Abdullahi Bala Lau, amma fa ba su cimma, ba su iya yin nasarar ruguje hujjojin ɗan Bello ba, domin kawai wannan harbata mati ne bayanan da suka yi, babu wata hujja wacce ta rushe hujjojin ɗan Bello. Sai kuma mutane ɗaiɗaiku 'yan ƙungiyar Izala da suke fitowa suna Allah wadai da ɗan Bello ba tare da su sun kawo hujjar da za su wanke shugaban ƙungiyar Izala ba. Wannan ba daidai ba ne, dan yana shugaba ba yanda za a yi kawai a ce shi za ku danna laifinsa, duk da cewa a yanzu haka a zargi yake, ku nuna ɗan Bello cewa ƙarya yake. Sai ku bari doka ta aiki, duk da ƙungiya ta ce za ta gurfanar da shi a gaban kuliya, so za mu gani ku gurfanar da shi ya je ya kare kansa, shi ma Sheikh Abdullahi Bala Lau ya kare kansa, ya kore waɗannan zarge-zarge wanda aka yi da hujjoji.
Kai, Allah ya tsine wa ɗan Bello. Gaskiya ɗan Bello jahili ne. Wannan abun kwangila aka bashi. Hayya hayya hayya. Kai nan wajen Allah. Si da addini. Tun da ba ku san ɗan Bello kwangila aka bashi ba ko jahili ne ba, sai yanzu za ku zo kuna wani hayya hayya. Amsan fa shine a'a, ya ci ko bai ci ba. Ba wani jan ja wannan magana. Eh, abin da ɗan Bello ya faɗa ba daidai ba ne, ni ban ci kuɗi ba, shine fa kawai. Amma ɗan Bello jahili ne, hayya hayya, ya ci ko bai ci ba, ya tsono, shine kawai amsan. Kuna ta wani hayya hayya. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi da irin wannan malantan kan in ba gwamma ka mutu a jahili ba, shege nake. Kullum a cikin hayya hayya, ni wallahi dan fita ƙungiyar nan.
Shawara ce zan ɓaro. Don girman Allah, ƙungiyar Izala ta daina neman taimako a wurin kowa sai a wurin Allah. Na ɗaya kenan. Ƙungiyar ta daina ƙaddamar da neman taimakon ginin masallaci ko makaranta. To za a ce da ya za a yi? Ina son kusan ƙungiyar tana da registration ne na non-profit organization, wato an baiwa ƙungiyar rijista ne na cewa ba ƙungiya ba ce da za ta rinka yin wasu ayyuka tana samun kuɗi. Irin wannan registration ɗin, gwamnatin tarayya tana ba ƙungiyoyi da makarantu Makaranta ta Darul Hadisi Salafiya, irin wannan rijistar muke da ita. Shine mun kafa Darul Hadith ne ba don mu yi wata sana'a mu ci riba ba. To amma a cikin tsarin kuma shine za a iya kafa wani kamfani wanda za a rinka sana'a ana cin riba. Don haka Albani Science da kake gani sunan kamfani ne, sannan kuma sunan wani ɓangare ne na makaranta. To Albani Science Academy Limited kamfani ne wanda yanzu nan da registration ɗin a hannuna, da zan ɗauko maka abubuwan da muka yi rijista waɗanda da su ne za mu yi mu samar da kuɗin da za mu gudanar da da'awa a Darul Hadith. To in ka ji
Amma fa Malam Abdullahi Bala Lau, ka bani kunya akan wannan jawaban da ka yi. Wallahi na zaton da wannan matashi ya zo yi wannan jawabai, ɗan Bello ya zo yi jawabai akan ka. Na zaton zaka zo da cikakkun bayanai da bayyana mishi abin da bai gane ba, cewa ɗan Bello, wannan abu da kai zato zato ne kai, kuskure ne, kuma wannan jarida da suka bada bayanan nan ka tsinto su ma basu fahimta ba ne, ga yanda lamarin nan yake, sai ka.